Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro daga wannan tasha tamu mai suna Komai da Ruwanka MMY. Yau kuma insha Allahu za mu kawo muku shiri ne akan amfanin doya busa a jikin ɗan adam. Wato amfanin doya busa a jikin ɗan adam. Na farko dai, doya busa takan iya magance ciwon hawan jini. Ciwon hawan jini da ciwon zuciya. Doya tana ɗauke da vitamin B6 mai yawa a cikinta, wanda yake taimakawa wajen gurɓata wata guba mai suna homocysteine. Idan wannan guba ta yi yawa a jini, tana yin illa ga bututun da jinin yake bi. Masu hawan jini da ciwon zuciya suna da yawan shi homocysteine ɗin a jininsu. Doya tana da potassium da magnesium, wanda su ne idan suka yi ƙaranci akan kamu da hawan jini. Mai hawan jini da ciwon zuciya zai iya amfani da doyar da aka gasa saboda ta fi dafaffiya ko soyayya, kuma ita ce maganin hawan jinin ko ciwon zuciyar. Mai waɗannan cuta zai iya yawaita cin doya don amfana da vitamin B6 da ake samu a cikin doya. Sannan doya takan iya magance wato cutar basir, takan iya ba wa mutum rigakafin cutar basir. Doya na ɗauke da fiber mai rigakafin basir, amma idan ana son inganta amfanin doya wajen cutar basir, sai a ci ta da ganye kamar su salad, kabeji, alayyahu da kuma zogale. Ana so a dinga cin gasasshiyar doya domin ta fi dafaffiya kuma ita ke yin magani. Ciwon suga, wato doya busa takan iya ba da kariya daga cutar ciwon sukari, ciwon shuga. Wajen ciwon suga, doya na da fiber mai daidaita suka, wato mai daidaita sukari da ke shiga cikin jini. Sannan tana da magnesium da kuma manganese masu taimakawa jiki wajen amfani da suga. Cin doya ya fi cin shinkafa 'yar waje domin mutum yana samun kariya daga cututtuka, musamman wadda aka gasa. Rage ƙiba, wato doya takan iya ainihin rage ƙiba. Idan mutum yana da ƙiba kuma yana so ya rage ta, to ya yawaita cin doya saboda sinadarin fiber da cin alkama, dawa, gero, zogale, acca da kuma lamsir, domin dukkansu suna da sinadarin fiber fiye da doya. Su ma suna taimakawa sosai, kuma mai son rage ƙiba ya yawaita cin doyar da aka gasa, ba soyayya ba ko dafaffiya. To masu sauraro, a taƙaice wannan shine bayani akan amfanin doya ga jikin ɗan adam, inda muka kawo ta cewa doya za ta iya yin ainihin ba wa mutum kariya daga kamuwa da cutar basir, sannan kuma takan iya taimakawa masu cutar hawan jini da kuma ciwon zuciya, sannan kuma takan iya taimakawa masu ainihin cutar suga, wato cutar shuga. Da fatan za a rinƙa jarabawa, amma kamar yadda muka ce, gasasshiya ta fi soyayya ko kuma dafaffiya. To a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu masu sauraro. Wassalam, ku huta lafiya daga wannan tasha tamu mai suna Komai da Ruwanka MMY. Da fatan za ku rinƙa danna subscribe ko kuma ƙararrawar sanarwa. Mun gode, sai mun haɗu a cikin shirye-shiryenmu na gaba.